Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Idan kunne ya ji kashi na 9. To, Nura, mu dai babu abin da za mu ce sai dai kawai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya da kuma haƙurin zama da juna. Cewar babata kenan yayin da ta duka tana ƙoƙarin shiga ɗaki domin ajiye kayan da ta linko. Bayan sati 2. Yau Juma'a, kuma yau ne da misalin ƙarfe 8 na dare na tare a gidan Nura a matsayin amarya ba tare da ɗan rakiya ko ɗaya ba. Saboda Nura nake so kuma shi na aura. Don haka da aimin rakiya da kada aimin ni da a gurina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Gidan da Nura ya kama mana haya ƙaramin gida ne mai ɗauke da ɗakuna 4, kuma kowannensu da akwai mata da miji a cikinsa. Babban abin da ya ƙara burge ni da gidan duk ginin bulo da bulo ne, ɗakuna irin na Najeriya. Saɓanin sauran gidajen da muke ta yada zango wanda babu ɗakin gini ko ɗaya a cikinsa, sai dai ɗakunan bakura. Daidai tsaruwa Nura ya yi ƙoƙari wajen tsara mana ɗakina yadda ya kamata. Ba wani tarkace ba ne a ɗakin, daga leda tsakar ɗaki sai 'yar katifa da kuma labule, sai kuma 'yan kayan girki na da na zo da su. Duk da dai ko rabin rabin ɗakina na Najeriya bai yi ba, amma na ji daɗinsa sosai, saboda ko ba komai na yi bankwana da zama a ɗakin leda. Mun gurji amarci iya son ranmu yadda ya kamata da ni da angona abin ƙaunata Nura, yayin da ya mayar da Hamza tamkar ɗan da ya haifa na cikinsa. Babu irin gata da kulawa wanda Nura bai bani ba, ya shagwaɓa ni, ya sangarta ni fiye da kima, don hatta baran ma daina zuwa ne. Wayyo sabuwar duniya. Sai yanzu ne na tabbatarwa da kaina cewa na yi auren soyayya, ashe dama can baya shirme nake ba zaman aure ba. Bayan wata 5. Bayan wata 5 da yin aurenmu abubuwa suka fara caccanzawa. Canjin yau daban na gobe daban. Domin canjin wannan karan duk ya fi sauran canje-canjen damuna. Don kuwa tun jiya da safe da Nura ya sa kafa ya fita ban ƙara ganin ƙeyarsa ba. Har ko zuwa yanzu da ake ta kiraye-kirayen sallan magariba. Tun ina danne damuwata har dai ya kai ga damuwar ta ta fito fili. Kashe wutar makamin da na ɗora ne duk da dai bai ida dahuwa ba. Na ɗauko lafayata na naɗa tare da zura takalmana. Na leƙa ɗakin maƙwabciyata wacce muka ɗan fi shiri da ita wato Lantana. Da Allah Lantana, ga Hamza nan a ɗaki yana bacci, ki kulan min da shi idan ya tashi. Zan ɗan fita neman Nura ne saboda abin ya fara bani tsoro. Har yanzu shiru babu shi babu labarin shi. Zaro ido ta yi tare da dafe ƙirji lokaci guda alamun kiɗima. Murjanatu, kada yake ce mana har yanzu mai gidan naki bai dawo ba. Ta faɗa tare da nuna alamun jimami a fuskar ta ƙarara. Wallahi kuwa Lantana, har yanzu dai shiru. Shi yasa na ce bara na ɗan fita in dudduba ko ba lafiya ba, tunda bai taɓa kwana a waje ba. Na faɗa ni ma fuska ta ɗauke da damuwa. Har na kai bakin ƙofa na jiyo muryar Lantana ƙasa-ƙasa tana cewa, Allah dai ya sa ɗan banzan yaron nan ba halin tsiyar ya tafka mata ba. Umma baya ga irin wannan zaman namu na Sudan na kara zube? Ta yaya kina ji kina gani dan kawai ba a gaban iyayenki kike ba, ki auri mutumin da baki san asalin waye shi ba, bare kuma wani nasa ko kuma daga garin da ya fito. Yanzu haka ma ba sunansa Nura ba, ƙarya ya tafka mata. Da ma dai sauƙi-sauƙi tunda na lura babu alamun ciki a tattare da ita. Da yake na yi nisa kuma hankalina ba a jikina yake ba, shi yasa ban fahimci inda zancen nata ya dosa ba, na ƙara gaba a bina. Duk inda nake tsammanin Nura yana zuwa babu inda ban je ba, amma har yanzu shiru kake ji, dare ya tsala babu shi babu labarinsa, kamar dai an aika loma gewayar makoshi. Batun lambobinsa kuwa dama tun jiya suke a rufe. Bayan na gama yawo na gaji likis, na sami gefen wani dakali dab da wata mai sai da shayi na zauna, da yake a Sudan mata ke siyar da shayi. Cikin sa'a kuwa na hangi wani abokin Nura mai suna Musa, shi ma ya zo shan shayi a gurin matar. Da gudu na je na same shi inda yake zaune, tsabar ruɗiya ko sallama ma ban tsaya masa ba, na fara koro masa jawabi. Sannu Malam Musa, dan Allah baka gane mana abokinka ba kuwa? Wallahi tun jiya bai dawo gida ba. Yanzu haka ma da ka ganni nan daga gun neman sa nake na gaji, shine na zauna a wancan dakalin. Ashe rabon zan ganka ne a nan. Na faɗa a ruɗe. Murmushi na ga yayi tare da nuna alamar ko in kula, ya ci gaba da kurɓar shayinsa. Sai da ya gama yangarsa kana ya dube ni. Wai ke yanzu nan neman Nura kika fito yi sai ka ce wani ƙaramin yaron da ya ɓata? Ya faɗa a sheƙeƙe cikin rashin kulawa. Eh wallahi Musa, ko ka san inda yake ne dan Allah, na ga kamar baka damu sosai ba. Ƙara kurɓar shayinsa ya kana ya sake duba na a banzace. Ke ma da zaki ji shawara ta da kin daina wahalar da kanki gurin neman wancan ɗan iskan. Don wallahi ina mai tabbatar miki har abada ba za ki sake ganin sa ba.
Tunda dai ke ma ya riga ya ɗanɗana, ai shi kenan magana ta ƙare. Ke ma kin shiga cikin lissafin. Dakata Musa. Wai me kake son ka sanar da ni ne dan Allah? Wai kana so ka ce mini dama Nura guduwa yayi ba ɓata yayi ba? Na faɗa a birkice yayin da hawa yake faman safa da Marwa akan fuskata. Murmushi ya cike rashin kulawa da zancen nawa ya ce, ina so ne na sanar da ke cewa ke ma kin bi layin sauran matayen da Nura ya aura waɗanda ya gudu ya bari a cikin wannan halin da kike ciki yanzu. Ina fatan kin fahimci wannan gwari-gwarin da na yi miki. Tunda dai ba da wani yare nake miki maganar ba, da Hausa nake miki, kuma ina zaton ke Bahaushiya ce, ko ba haka ba? Yana gama faɗar haka ya miƙe ya gaba abinsa ba tare da ya tsaya ya da shanye shayin nasa da ya siya ba. Wani jiri-jiri da duhu-duhu na ji suna neman kayar da ni. Da kyar na samu na lallaɓa gefen dakalin da na baro ɗazu na zauna. Na haɗa kai da gwiwa na fara rafsa kuka babu ji babu gani. Domin ba ni da wani zaɓin da ya wuce na yi kukan. Wannan lokacin kukan ne kawai nake ganin zai iya sanyaya mini zuciya. Wai me yake shirin faruwa da ni ne? Ya aka yi abubuwa suke ta zo mini ba yanda na tsammata ba? Ko dai ba ni da nasara a rayuwa ne? Waɗannan tambayoyin ne kawai ke kai komo a zuciyata. Ni kam uwani da zaki bi ta shawarata, da kin daina magana tafiya Saudiyan nan. Saboda na sha jin labarin irin hatsarin da yake tattare da wannan tafiyar, musamman ma a Yemen, kafin a ƙarasa ƙasar Saudiyar. Wallahi a yanda na samu labari, ya mana wannan har kashe mutane suke yi. Ni dai uwani da zaki bi ta shawarata da kin daina zancen tafiya Saudiya a ƙasa. Ni a ganina da zaman ki kika yi, tunda nan ɗin ma ana samu ba laifi. Idan kika ɗan tara abin da kika tara, in ya so daga baya sai ki koma gida Nijar, sai ki tafi Saudiyan ta jirgin sama. Amma a tawa haukar kenan fa, dan ban san roman da kika hango a can ɗin ba. Dariya wacce aka kira da sunan uwa na ta hadda kyakyatawa, kana daga bisani ta tsagaita da dariyar tata ta mai da dubanta ga ɗayar matar. Wallahi Tsahara, ban taɓa sanin ke cikakkiyar matsoraciya ba ce sai yau. Kuma da kike ta faman faɗin wai akwai haɗari akwai haɗari, babban haɗari ya wuce wanda muka baro tun daga Nijar har zuwa ƙasar Sudan ne? To kin ga idan ke ba za ki je ba, ban ga dalilin da zai sa ki min salalan tsiya ba. Allah na gani na gaji da wannan wahala ta Sudan, wanda da kyar da jibin goshi mutum yake samu ya haɗa kimanin $500 a wata. Gara na tafi inda shekara guda zan iya sayan ƙereren gida nawa na kaina har ma na rage 'yan canji na. Wayyo ni uwa ni. Ya kike tsammanin zaki ganni idan na shekara 5 a Saudiya? Ai sai dai ki ji ana sako ni a cikin jerin mashahuran masu kuɗin da ake ji da su a garin Mahi ta jamhuriyar Nijar. Ko ya kika ce? Ta ƙarasa magana tata tana wani juyi tana ƙwambo, sai ka ce rufe idonta kawai za ta yi kamun ta buɗe ta isa ƙasar Saudiya. To ni dai wannan tafiyar ba da ni ba, don ban shirya mutuwa a Sumbuk ba. Cewar wadda aka kira da Tsahara kenan. Ina gefe zaune a bisa dakalin gefen mai shayi nake jiyo firan matan nan guda biyu sama-sama, saboda babu wata tazara mai nisa tsakaninmu. A tsammani na su ma matan shayin suka zo siya, da yake mutane sun yi wa matar yawa, shi yasa suka koma gefe suna ta tattauna abin da ya dame su. Firan matan guda biyu ba ƙaramin ratsa zuciyata ta yi ba, musamman ma da na ji suna ambatar maƙudan kuɗaɗen da mutum zai iya samu a cikin shekara guda kacal a ƙasar Saudiya. Nan take zuciyata ta fara kisima min abubuwa kala daban-daban a tattare da su. Dariya ne kamar babu wata damuwa a tattare da ni. A fili kuma na ce, wa ya ga su Murjanatu a Saudiya? Allah amin. Idan ko na wayi gari na ganna a Saudiya, aini shi ke na mafarki na ya kusan zama gaskiya, kakata kuwa ta yanke saƙa. Nan take na nemi damuwar da nake ciki ta Nura na rasa. Tunda dama ai aure ne na jingina, kuma duk sanda na tashi yin wani ko kuma zan koma ƙasar mu, shikenan sai na bayar a jinginan min da shi kafin na san abin yi kuma. Da wannan tunanin na tunkari matan nan guda biyu waɗanda suka riga suka sayi shayin, suna ƙoƙarin kama hanyar tafiya. Salamu alaikum, sannunku dai. Na faɗa ina washe baki yayin da na ƙarasa da sauri inda matan suke. Yau sanninki ke ma. Suka faɗa kusan a tare gami da min kallon rashin sani. Gyara tsayuwa ne kana na fuskance su. Ta Allah idan ba za ku damu ba, wata 'yar magana ce nake son mu ɗan tattauna da ku. Allah sarki, ba damuwa. Amma mu ɗan ƙarasa gurin duhu-duhun can saboda nan akwai mutane da yawa. Cewar 'yar doguwar fara kenan wacce ke ɗauke da wushirya a bakinta. Tattaki muka ƙara yi kaɗan, can gaba wani mai tukuba tsire inda ke da ɗan duhu-duhu muka tsaya. Baiwar Allah, lafiya kuwa? Kin ɗan bani tsoro fa. Abin da 'yar baƙar siririya ta faɗa kenan bayan mun jingina da katangar ƙofar wani gida. Wallahi lafiya ƙalau. Ɗazu ne ina can zaune bisa wancan dakalin na ji kuna maganar Saudiya. Shi ne na ce bara na muku magana na jiya tsare-tsaren tafiyar yake ga wanda yake da buƙatar zuwa. Murmushi 'yar farar ta gami da taɓe baki. Wannan maganar kan ba tawa ba ce, ga uwa ne nan ku tattauna. Ta faɗa tare da nuna mana uwa nan da yatsa.
Sai a sannan ne na rarrabe wacece Uwani kuma wacece Tsahara a cikinsu. Uwanin na duba fuska ta ɗauke da murmushi na ce, "To Uwani, ko na ce ƙawata, ina sauraron ki. Domin na fuskanci kusan ra'ayina da naki iri ɗaya ne, ko ba haka ba?" Riƙo hannuna ta cikin fara'a ta ce, "Yauwa 'yar gari, yanzun nan kuwa zan koro miki bayanin yadda abin yake. Amma kafin nan, nawa kike da shi a hannu yanzu?" Nan take gabana ya yanke ya faɗi, domin a zahirin gaskiya ko jin 2,000 tawa ta kaina ba ni da ita. Maganar gaskiya, idan dai da kuɗi masu yawa ake bin wannan hanyar, to ba zan ɓoye miki komai ba. Wallahi kuɗin hannuna ko jin 2,000 ba su kai ba. Na faɗa jiki a sanyaye. Daina damuwa ‘yar uwa, aikin ma taɓuka wani abu. Yanzu 3,500 kawai za ki ƙara a kai, shi kenan kuɗinki sun ishe ki hawa Sumbuk. Ta faɗa tare da dafa kafaɗata. Ita dai Tsahara babu abin da take bin mu da shi sai ido gami da girgiza kai. Ko me take tunani? Oho mata. To yanzu Uwani, yaushe ne tafiyar kenan idan kuɗin sun haɗu? Na tambaya a taƙaice. Cikin satin nan ma idan kin shirya sai mu tafi, tunda ejojin ba wani wahala suke ba. Dan yanzu haka ma ina da Nuhu ejen a hannu. Ta ƙara da cewa, ba dai ina neman ƙawar tafiya ba ai da yanzu na yi gaba abina. Tunda na san hannunsa ba za a rasa wasu fasinjan ba. Amma na san duk abokan tafiyar tamu ba za su wuce manyan mata ba. Ni kuma na fi son tafiya da sa'ata. Ko ba komai ma dinga ɗan taɓa hira a hanya. Shi yasa ɗazuma da kika ganni ina ta ƙoƙarin shawo kan waccan baƙauyar ne. Ta faɗa tare da hararar Tsahara cikin wasa. Insha Allahu da ni za a yi wannan tafiyar. Yanzu dai ba ni lambar ki kuma ki min kwatancen gidan da kuke, saboda idan na shirya ko nan da kwana 5 ne kin ga sai na tuntuɓe ki. Ba tare da ɓata lokaci ba ta bani lambar tata tare da yi mini cikakken kwatancen inda suke zaune. Kana muka yi sallama kowa ya kama gabansa. Salamu alaikum. Na rabka sallama a ƙofar ɗakin Lantana. Yanzu ban yi gigin ɗaga mata labule ba saboda ina tsammanin mai gidanta ya dawo tun ɗazu. Dan yanzu a gurin ƙarfe 12 dare miki. A'a, Murjanatu har kin dawo? Allah ya sa dai kin samo labarin Nura. Ta faɗa tana wani ƙumshe dariya, bata san tuni na harbo jirginta ba. Ban mayar mata da amsa ba saboda yanzu haushinta nake ji. Sai ma canza akalar firar da nai. Allah ya sa dai kin bawa Hamza abinci. Don wallahi shaf na manta da yunwa na bar shi ɗazu da na fita. Eh, na bashi wani ɗan sauran kwaɗon zogale da Lamuni ya shigo da shi ɗazu. Yanzun nan ma ya gama ci ya ɗan taɓa wasan sa ya bacci. Bara na miƙo miki shi ko? Ta faɗa tare da cicciɓo Hamza da yake ta sharar bacci abinsa. Cikin kwana 3 kacal na gama tattara duk wasu kaya da na mallaka na siyar. Kama daga kan katifa, labulaye, tukwane, kuloli, su ledar ƙasa. Kai hatta kayan sawar mu ni da Hamza ban bari ba, sai dai ƙwaya biyu biyu kawai. Har da wasu kayan sallah da Nura ya siya mini guda 3 masu shegen kyau, ina ji ina gani na sayar da su a arha. Kuma sai daga baya nake damuwa ina tunanin kayan da zan saka masa idan sallar ta zo. In baya ga abinki Murjanatu, ku da za ku ɗau hanyar Saudiyya ta ruwa, ina ruwanki da wasu kayan sallah? Me yiwuwa ma akan hanyar za ku yi babbar sallar, in ma ba a yi sa'a ba har ƙaramar sallah ta zo ta riske ku a nan. Abin da wata zuciyar tawa take sanar da ni kenan. Nan take na manta da komai na ci gaba da shirye-shiryen tafiya ta Saudiyya. To masu gida, mu dai za mu tafi, wanda muka yi wa ba daidai ba ya yafe mana. Abin da na faɗa kenan a tsakar gida bayan na gama kulle ɗakina na miƙa Lantana mukullin. Lantana ce kaɗai ta nuna jimaminta na bari na a gidan da zan yi. Amma sauran matan ko kula ni ba su yi ba, da yake dama jininmu bai haɗu da juna ba. Hasali ma ina fita dariya suka bi ni da ita. Da fitowata daga gidan ban zame ko ina ba sai gidan su Uwani. Ban nufi gidan Baba Habiba ba ne saboda na san ko na je ba wata tarbar kirki zan samu ba. Kasancewar ba ta daɗi muka rabu da su ba a lokacin da zan tare a gidan Nura. Ƙanina zo mana. Na faɗa yayin da na tunkari wani yaro wanda yake kusa da ni yana wasa da taya. Dan Allah ɗakin su Uwani da Tsahara nake nema, ko ka sani? Na faɗa tare da siffanta masa kamannin su Uwanin. Shiru yayi na ɗan wani lokaci alamun tunani, kana daga bisani ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Aiwa, na gane su. Su biyun ko da wata mai kyau da kuma mummuna." Dariya maganar tasa ta bani, domin shi yana nufin wai Tsahara ta fi Uwanin kyau kenan. Yauwa su nake nufi, don Allah nuna mini ɗakin da suke. Tiryan tiryan muka bi bayansa ni da Hamza har bakin ƙofar ɗakin su Uwanin. Kana ya nuna mana ɗakin ya juya da gudu abinsa. Cikin sa'a kuwa na same su a ɗakin. Da murnarsu suka tarbe ni kamar dai mun daɗe da sanin juna. Sai da suka ba mu abinci muka ci muka ƙoshi, kana na zube Uwani jin 5,700 a gabanta.
Yauwa 'yar gari, ki ce har kin haɗo kansu kenan. To yanzu abin da za a yi, bara ni ma na ɗauko nawa kuɗin, sai mu tafi zangon Malam Tukur mu nemo ejen ɗin. Kin san an ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Ta faɗa yayin da take binciko kuɗin nata a cikin kayanta. Amma dai ba da wannan yaron za ku tafi zangon Malam Tukur ɗin ba ko? Dan na ga yau rana ake sosai kuma zangon da nisa. In ji Tsahara kenan tana shafa kan Hamza. In dai ba zai takura miki ba ai sai in bar shi a nan kafin mu dawo. Na faɗa ina miƙewa tsaye na bi bayan Uwani domin ita har ta mayi gaba. Mama, ki siyo min goruba idan za ki dawo. Kar ka damu Hamza. Zan biya ta wajen Laraba mai gyaɗa, idan tana da goruba sai na siyo maka kaji. Na faɗa ina ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Malam Tukur, dan Allah yau Nuhu ejen ya zo rumfan nan kuwa? Uwani ta tambaya bayan mun gaishe shi. Ai ku kun taki sa'a, domin bai yi nisa sosai ba. Dan yanzu yanzun nan ya bar gurin nan. Ya faɗa yana waige-waige alamun Nuhun yake dubawa. Yauwa kun gan shi can ɗan halak gashi can zai shiga mota. Ku yi sauri ku cin masa kafin ya kai ga shiga motar. Ya faɗa yana nuna mana inda Nuhun yake da hannu. Da yake dukkanmu ba wani nauyin kirki ne da mu ba, da gudu muka ƙarasa inda Nuhun yake. Nuhu ejen, Uwani ta kira sunan shi yayin da yake ƙoƙarin shiga motar. A'a, Uwani ke ce a gari? To sannunku. Me zan samu ne? Kakkauran mutumin fari ya faɗa cikin yanayi na zolaya. Ga dukkan alamu dama dai sun daɗe da sanin juna shi da Uwanan. Dama maganar nan ce ta sake dawo da ni gurinka. Yanzu dai na gama shiryawa har ma ga ƙawar tafiya na samu. Ta faɗa tana dafa kafaɗata. Oke to ba damuwa. Ai dai ke riga kin san kuɗin ba sai na ƙara miki bayani ba ko? Saboda haka ku kawo kawai. Ya faɗa yana miƙo mana hannu alamun dama can a matsaye yake. Miƙa masa kuɗin ta yi ya saka a aljihu, kana ya sake duban Uwanin a karo na barkatai. Ina fatan ita ma ƙawata ki bata da goyo ko? Dan tafiya da mai goyo sai a hankali wallahi. Yaro ya je ya ta maka kuka a hanya.
Gashi kuma tafiyar nan ta ɓoyo ce, so ake yi kowa ya yi tsit babu wata hayaniya. Kin ga inda yaro ai tona mana asiri zai yi ko? Ya faɗa yana rarraba idanuwa a tsakaninmu. Gaskiya ne Nuhu Ejen tana da yaro, amma dai ba na goye ba ne. Ni shekarunsa nawa ne ma? Ta tambaye ni tana duba na. Shekarunsa 5, ina gama har da wani abu, ni ma na faɗa a taƙaice. Ok, idan dai kin tabbatar wuya ba za ta sa shi ya kuka ba ai shi kenan. Amma dai duk da hakan ki tabbatar kin tafi masa da maganin mura mai saka bacci sosai, saboda ki dinga ɗura masa. Kusan fa tafiya ce mai hatsarin gaske. Hukumomin Sudan suna neman mu, haka ma na Yemen da kuma na Saudiya. Nan take na ji gabana na dukan tara-tara a zuciyata na ce, anya ko ba fasa tafiyan nan zan yi ba? Amma kuma da na tuna da irin wahalar da na sha tun daga barowa ta ƙauyen Ƙwarage har isowa ta nan ƙasar Sudan, sai kawai na manta da komai na fara hango na a ƙasar Saudiya.
Lallai fa, iska na wahal da mai kayan kara. Ina ku zaki ga daidai Murjanatu tunda biki biyo hanyar da zaki ga daidai ba. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba inda za mu ji shin Murjanatin Saudiya za ta tafi ko kuwa dawowa gida za ta yi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.